Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Juma'a. Yau muna ranar 1 ga watan Nuwamba shekarar miladiya ta 2024, da ta yi daidai da ranar 29 ga watan Rabi'u Thani. A hali yanzu muna cikin daren 30 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1446. Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Mu soma da fadar Firaminista, inda a ranar yau ɗin nan Juma'a Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi wata ganawa da babbar darikitar ƙungiyar nan ta ƙasar Netherlands, ƙungiya mai kula da sha'anin ci gaban ƙasashe a duniya da ake kira SNV. Sun tattauna ne akan irin yadda ita wannan ƙungiyar da ma ƙasar ta Netherlands gaba ɗaya za su kawo ma Nijar wato gudunmawa ko kuma dafa mata a cikin ayyukan da take yi na ginin ƙasa da kuma ƙaruwar al'umma. Hasali ma bisa ga sabon tsarin da Majalisar Ceton Ƙasa ta zo da shi, wanda daga yanzu ba a karɓan wato wata alƙibla daga waɗansu ƙasashe, dole sai alƙiblar da Nijar ta zaɓa ma kanta, a kanta ne za a dafa mata domin gudanar da ayyuka daban-daban na kula da wato kyautata halin rayuwar al'ummar ƙasa baki ɗaya. A ci gaba da labaran, mu sanar da ku cewa ana ci gaba da ba da gudunmawa nan da can daga hannun 'yan ƙasa waɗanda ke miƙawa zuwa ga gidauniyar nan ta ceton ƙasa domin a yi amfani da wannan gudunmawar tasu wajen gudanar da ayyuka daban-daban waɗanda za su taimaka ma ƙasar mu Nijar tabbatar da cikakken 'yancinta kamar yadda aka tsara tun farko. Ga dai bayanin da waɗanda suka ba da gudunmawarsu a ranar yau ɗin nan Juma'a suka yi mana.
Ina ga na zo ne in kawo contribution kina ga Tonton Abdourahamane Tiani. Ina gode mishi da yake nan ga tallafa ma 'yan Nijar. Kowa yana godiya gare shi.
Mun zo nan mun kawo gudunmuwanmu nan Fonds de Solidarité. Ciran da kowa ya san ciran da président ya yi lokacin da suka ɗauki iko, ya gaya kaman kowa, mu duka 'yan Niger, ko ina muce, ya kamata mu ji ciwon kasanmu, abun da muna iya mu zo gida, saboda gida gida dai ne. Muna kira kowa kamar Nigerian da suna can Ghana da ko ina, ku diba abun da muke yi yanzu ba kamar da ne ba, yanzu zancen kasa ne. Mu duka ya kamata mu zo gida, abun da muka samu waje bar mu kawo gida, mu kama mu garinmu, mu kama mu kasanmu. Muna ma kowa da kowa godiya, Allah ya saka da alheri.
Muna wakiltan kamfani wanda ake ce ma Société des Mines d'Azelik. Société des Mines d'Azelik kamfani ne wanda ke tono uranium a cikin département kin Ingal, garin Azelik kamfanin yake. A yanzu muna cikin tsari na tadda aikin kamfanin, tunda tun 2018 mun dakanta aiki. Amma yanzu muna cikin tsari na mu tadda wannan kamfani. Cikin tahiyar kamfanin nan muna da baƙi da suka taho, suka iske mu nan direction générale, membre ne na conseil d'administration, sun zo suka ji abubuwan da CNSP yake gai gwamnati da wanga Fonds de Solidarité, suka ce a sai sun zo sun kawo gaisuwa kuma sun kawo gudunmuwarsu, su nuna jin daɗinsu da abubuwan da ake gai yanzu. Muna ƙoƙari mu tadda kamfanin, tadda kamfanin zai ƙirƙira aiki na wajen mutum 500 zuwa mutum 700 na samun aiki in aiki ya tashi in Allah yarda. Wannan shine ake ce ma emploi permanent. Banci gare shi kuma akwai wanda ake ce ma emploi temporaire, wannan yana kai 1000 zuwa 1500 in mun fara aiki. Don ƙoƙarin na partenaire kin mine ne? Abin da gwamnatin Nijar ke yi, abin da shugaban ƙasa ya sa gaba, a yi ƙoƙari arzikin ƙasa ya yi amfani da 'yan ƙasa. Abin ƙasa ya zanna 'yan ƙasa ne, wata koko ita ce muka sa gaba dan mu tura mu ma mota ta tashi kar ta tahi ta bar mu. Koko da muke kenan.
Mun zo ne mu kawo gudunmuwanmu wadda bata taka karya ta karya ba, amma aniyar da muka zo da ita babba ce. Mun kawo jika 183. Kuma waga ƙungiyar tamu akwai sauran 'yan uwa da suke duka jiha-jiha takwas ta Niger, har ma ƙetaren Niger. Kenan wannan somin taɓi ne, kaman farko ne muka kawo gudunmuwa. Gobe ma za mu kawo, jibi ma za mu kawo, insha Allah. Kuma muna so duka ɗan Niger, namiji da mace, Ya san amfani da mahimmancin waga gidauniya da aka kawo ta FSSP. Gidauniya ce ta 'yan Niger, mai aiki na 'yan Niger saboda 'yan Niger. Kenan mu san duk gudunmuwa da muka kawo, taimako ne muka yi na kanmu da kanmu, kuma mun yi shi ne ba tare da shirin wasu su zo su taimaka mana ba. Ya kamata mu tashi da kwana. 'Yan Nijar da suke kwana ya kamata yau su tashi da kwana, su san jiya ba yau ba. Yau lokaci ne na mu tashi mu kama mu ƙasarmu da kanmu, mu yi kokowa bisa duk matsalolin da suke damunmu. Don saboda shi ne yau muka zo nan. Kuma ba na mance ba da sojinanmu da suke can suke hana idon su barci, suke kare lahiyarmu don mu mu kwanta mu tashi lahiya. Ubangiji Allah ya kare su, Allah ya ƙara ƙarfafa su, Allah ya ɗora su bisa lalatattu, Allah ya sa ƙasarmu ta je gaba.
A nan babban birnin Yamai har wa yau, gwamnan jihar Yamai cewa da Brigadier Janar Asman Abdu Haruna ya jagoranci taron tsaron jiha, taron da ya mai da hankali wajen tattauna tsare-tsaren da duk za a yi wajen kula da zaman lafiyar al'umma a nan jihar Yamai, wajen wato ire-iren yadda jami'an tsaro na ƙasa za su samun gudunmawa ta al'umma domin tafiyar da wannan aiki a tsanake. Mambobi daban-daban na wannan kwamiti wanda yake kula da sha'anin tsaron jiha sun halarci wannan taron domin ba da shawarwari na gari waɗanda za su taimaka wajen cimma gurin da aka sa gaba. Daga nan Yamai sai mu isa zuwa jihar Diffa, inda gwamnan jihar Diffa General Muhammadu Ibrahim Bagadoma ya kai wata ziyarar gani da ido akan hanyar nan mai hita daga Difa zuwa Gingimi, hasali ma a daidai bagiran PK Karanset, domin ganin halin da hanyar take ciki da kuma irin yadda ya kamata a gudanar mata da aiki na gyara. Abokin aikinmu Abdulrahman Bukari daga Difa ya aiko muna da wannan rahoto don jin ƙarin bayani.
Ma'anar wannan rangadin da shi gwamnan jihar Diffa General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma ya kai a wannan safiyar ta yau a nan kan hanyar Difa Gingimi shine dai na ganin yadda ruwa suka mamaye wannan hanya, inda a yau sun kawo cikasa sosai da sosai game da zancen zuwa da zuwa akan wannan hanyar.
Tsakanin Difa zuwa nan wannan gari da ake ce ma Ngagam, akwai an samu wuri kamar 10 inda ruwa ya tsallaka kwalta yake koma yake zuwa arewa. To wannan wurin da muka zo yau, kilomita 47 daga Difa, nan ne inda abin ya yi kamari tunda hanyar ta yanke kwata-kwata. Kuna gani yanda mutane da kayansu, 'yan kasuwa sai sun ɗauki wannan kwale-kwalen tukwana su tsallaka da kayansu. To mun zo ne nan wurin don saboda mu gani da ido irin wahalolin da suke ciki.
Wannan rangadi kuma ya ba gwamnan jihar Diffa General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma damar tabbatar da cewa ba shakka gwamnati za ta yi nata ƙoƙari domin ganin da ta gyara wannan hanya.
Ministère de l'Équipement yana niyyar a yi aiki, amma bai yiwuwa a yi aiki yanzu in dai ruwa bai tsaya ba. To na biyu kuma mun zo ne don saboda mu ja hankulan mutane kan irin matakan da ya kamata a ɗauka don gudun hatsari. Na uku kuma mu ba su bayani akan irin abubuwan da suke ciki. Gwamnati bata mance ba. Gwamnati bata mance ba, amma a yanzu ba a iya yin aiki sai in ruwa ya janye.
Mu bayyana muku da cewa a cikin wannan fita dai ta wannan safiya ta yau, gwamnan jihar Diffa General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma na tare da rakiyar nashi mataimaka, Prefen Department Difa da kuma sauran shugabannin ma'aikatun bariki.
A jihar Zandar kuma mu sanar da ku cewa sakamakon alheri ne aka gabatar ma gwamnan jihar Damagaram a ƙarƙashin babban tsarin nan na ƙasa wanda yake kula da gudanar da samame domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'umma, tsari mai suna tsaron ƙasa, wanda ta hanyarsa aka samu cafke ɓata gari da dama da kuma masu fasa kwabri da sauransu. Ga dai ƙarin bayanin da Kasu Muntari ya aiko muna daga Damagaram.
Ita dai wannan babbar gayya da ake kira da suna Operation Tsaron Ƙasa, babban gurinta shine ƙara tabbatar da kwanciyar hankali a ko'ina cikin faɗin jamhuriyar Nijar. Magabatan ƙasar nan tamu su ne suka ƙirƙiro ta domin inganta kiwon lafiya, tsaro da kuma sa jama'a cikin sukuni nagartacce na yadda za a yi rayuwa ba tare da wani tashin hankali ba, ba tare da wata tsangwama ba. Babu shakka wannan babbar gayya da ake kira da suna Operation Tsaron Ƙasa A nan Damagaram, kamar sauran wato jihohin ƙasarmu, jami'an tsaro ne daban-daban wato suke tafiyar da ita cikin kuma tubarkalla ƙwarewa kan tafiyar wato da aiki. Haka a nan Damagaram tubarkalla waɗannan jami'an tsaro na tafiyar da wannan aiki gadan-gadan na yadda tubarkalla za a cimma babban gurin da ake da shi. Kuma albarkacin ma wannan babbar gayya, tun daga ranar 10 ga watan Agusta zawa yau, ana iya cewa horauta ta yi horauta, domin an samu kayayyaki da dama waɗanda ake hotaucin su ko in ce su ba tare da an bi dukkan ƙa'idodin da ya kamata ba. Daga ciki akwai esansi da gazuwal wanda aka kama kimanin litar 58,485. Akwai irin wato wannan mai na bidanshi da aka samu kimanin litar 1,400 da wato 75. Akwai gas kimanin wato kilogram 7.500. Akwai taba da aka kama kimanin 2,447,000 da guda wato 800. Akwai magunguna da aka samu cikin karto koli-koli daban-daban kimanin 55. Akwai kuma wajen abin da ya shafi ƙwayoyi masu sa maye, akwai kilo 3.692. Akwai ƙwayoyin da ake kira da suna tramadol wanda aka samu kimanin 490. Akwai waɗanda ake kira da suna pregabalin wanda aka samu ƙwayoyi kimanin 75. Sannan akwai waɗanda ake kira da suna exol kimanin 4,004. Abin da ya shafi ɓangaren wato cimaka ta makaroni, akwai karton daban-daban masu nauyin kilogram 2 da aka samu karton 742. Akwai mai da aka samu kimanin litar 17,790. Akwai motoci guda 82 waɗanda aka kama, sannan da injina daban-daban wato moto 462. Bayan haka an bayyana dalla-dalla cewar akwai waɗansu kayayyakin daban-daban waɗanda aka samu kan hannun wato mutane wanda ko kaɗan ba su bi ƙa'idodin da ya kamata ba cikin wannan sintiri da aka yi, in ji wato Lieutenant Colonel Ahmad Jibo Usman, wanda shine komanda mai kula da brigade d'intervention, mai kula da wannan brigade ta jami'an tsaro na Duwan a nan cikin birnin Damagaram. Daga cikin waɗannan kayayyaki akwai kimanin tufafi 4,491, sannan akwai kayayyakin kyalkyali na mata 5,296. Akwai kuma waɗansu abubuwa wato na salula, kayayyaki daban-daban da ma na wato baturori da ma waɗansu sak-sak wato buhuna daban-daban na wato siminti. Sannan akwai waɗansu kartuna na sabuli kimanin 200 har da 33. A dalilin haka gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo, albarkacin taron da ya jagoranta na maganar wato majalisar tsaro a nan cikin jihar Damagaram, ya yi jan hankali sosai da sosai zuwa ga dukkan ɗaukacin al'umma bisa ga mahimmancin wannan babbar gayya operation tsaron ƙasa don inganta tsaron ƙasa da kuma kwanciyar hankali. Sannan ya yi fatan jama'a su kawo goyon baya yadda ya kamata. Haka gwamnan jihar Damagaram ya nuna tana daga cikin kokowa da wasu kwabri dan abu ne da ke kawo murƙushewar tattalin arziki a lokacin da magabatan ƙasar nan tamu ke kokowa domin ganin an samu sabuwar rayuwa da kuma samun cikakken 'yanci ta kowane fanni.
A jihar ta Damagaram har wayo mu sanar da kucewa ƙungiyar ɗalibai na jami'ar Damagaram sun kira wani taron manema labarai domin fidda wata sanarwa akan sha'anin tahiyar ƙasarmu da ma al'amuran da ke wakana a ƙasashen ƙetare. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da abokan aikinmu suka aiko mana daga Damagaram.
Ma'anar wannan taro na manema labarai da ɗaliban jami'ar André Salifou ta Damagaram suka shirya shine na dubiya da suka yi dangance da tafiyar ƙasa da kuma duniya. A cikin ƙasa sun yaba ƙwarai game da irin ayyukan da aka yi, sannan sun girgiza damtse ga Majalisar Ceton Ƙasa wato CNSP a ƙarƙashin jagorancin shugaban Majalisar Ceton Ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine. Ga ma sanarwar ta bakin Alhaji Lukman Aliyu, ɗaya daga cikin ɗaliban jami'ar André Salifou ta Damagaram.
Abinda muka gani gwamnati ta yi, akwai abu na farko wanda ake ce mishi wannan ma'aikata wadda aka yi ta beton. Sannan wajen ɗaukar iko a Niger, mun gani an yi ta ɗaukar ikuna a Niger, kuma mun ji daɗi saboda mun san ana hawa a kyautata tsaron Niger ne. Gwamnati Niger tare da ƙasashe kamar su Shin da kuma Rasha sun ɗauki wata hanya ta technology wadda za ta ba 'yan Nijar dama wajen isar da sako. Muna goyon bayan wannan abun sosai a Nijar tun da muke ba a taɓa zuwa aka rage mu kuɗin siminti ba.
Aka ce mu ga kuɗin siminti a rage shi, amma yanzu an rage, mun gani wajen abinci. Muna kiran gwamnati da ta diba.
Tare da taɓo maganar aikin matatar mai ta Doso da ake yi. Sun taɓo abin da ya shahi hulɗa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasashen Rasha da Shin. Sannan sun girgiza damtse ga Majalisar Ceton Ƙasa, wato CNSP, a ƙarƙashin jagorancin shugaban Majalisar Ceton Ƙasa General.